Allah sarki, talakan Arewa yana rayuwa ne tsakanin wato shugabannin siyasar da suka ci wato gajiyarsu, suka jefa musu ƙuri'a, suka kai irin waɗannan manya-manyan matsayi, shikenan sai suka taɓar da su, sai suka watsar da su, suka yi halin ko oho da wato waɗannan manya, waɗannan talakawa. Kuma suna rayuwa ne hakanan tsakanin wato 'yan boko da 'yan boko da kuma masana da 'yan boko ƙinni da masana da kowa, waɗanda suke ba ma ruwansu da su waɗannan wato talakawa, ba abin da ya dame su, ko abu ya yi ko abu wato bai yi ba. Hakanan suna rayuwa tsakanin wato sarakuna da malamai waɗanda mafi yawansu ba su iya taɓuka komai, tun da me? Tun da wato linzamin shugabanci ba a hannunsu wato yake ba. Hakanan tsakanin 'yan kasuwa waɗanda suke marasa tausayi, marasa wato rahama. Wallahi Allah zai tambaye ku tun a duniya, ku abin tambaya ne. Tun a duniya talakawa za su nuna yatsa a kanku cewa kun cuce su, ba ku ba su haƙƙinsu ba. Kuma babu shakka babu wanda ya taimaka mutumin da ya cicciɓa ka, ya lallaɓa kai, kai ka matsayi. Ai ba ka da mai gida ma kamansa, ba ka da wanda za ka taimaka wa kansa kamarsa. Ba sai dai kawai lokacin zaɓe ba shikenan a zo a yaudari mutane, a cuce su, sa'an nan a tafi a sama da faɗi da wato haƙƙinsu. Kuma wallahi Allah zai tambaye ku ranar gobe ƙiyama akan rawar da kuka taka. Karka ce ba ruwana, ilimin da Allah ya baka ka zama hamshakin ƙwararre, mai kai da shi, mai ka taimakawa al'ummarka? Hakanan arzikin mai kai, shugabancin shi ma wato mai kai? Ba abin da muke iya nunawa a Arewa sai girman kai, sai izza, sai ruba, sai cika baki, sai dai kuma mu ma saboda mu yi aikin da ya kamata mu yi ba, shikenan sai dai tashin hankali da tarzoma ta wurin yaranmu. Ba wani abin da duniya ta sani gaba da mu a Arewa sai cewa ku rabu da su, 'yan fariya ne, 'yan cika baki ne, 'yan cewa 'yan karfa-karfa ne da wato irin waɗannan. Ba wani abu da muke iya nunawa, ba wani abu. Amma kuma akwai wanda haƙƙin ya fi ƙarfi a kansa, wanda Allah ya tarfa wa garinsu nono da ya kamata su tashi su yi irin waɗannan ayyuka.